Assalamu alaikum wa rahmatullah, masu kallo da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci daga wannan babban zawiya ta Maulana a Sheikh Ibrahim Abubakar Daware da ke cikin garin Daware, jihar Adamawa. Za a saurari wannan tambayoyi da za mu yi Maulana akan mecece halara, kuma kashi nawa ne, kuma ya za a yi bawan Allah ya riske halaran nan. Kamar yadda kuka sani, muna tare da Maulana Sheikh Ibrahim Abubakar Daware, wanda shine shugaba na Mu'assasatu Zawiyatu Tariqatu Tijaniya Foundation na ƙasa baki ɗaya. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. To alhamdulillah, waɗannan tambayoyi, ko da yake mu ce masu nauyi ne ainun, domin su ne ginshiƙi wato na ma'arifa, shine ginshiƙi na rukunan nan wato guda uku. Akwai rukuni wanda ake ce masa muqamul islam, muqamul iman, sai muqamul ihsan. To yanzu muna kan muqamul ihsan kenan. To abin da ake nufi da halarori su guda biyar, akwai halara wanda ake ce mata halara ta nasutiya, akwai nasutu halara ce, akwai kuma malakutu ita ma halara ce, akwai kuma jabarutu ita ma halara ce, akwai kuma lahutu halara ce, sai kuma akwai hahutu halara ce. Su ne halarori guda biyar kenan. To waɗannan halarori ba yadda za a yi wato mutum ya san su ko kuma ya yi amfani da su, babu shakka sai tare da shehi. To shi yasa wake ake neman murabbi, shehi kenan, wanda zai ɗaga ka ya kai ka sama, kuma shi ake nufi da taraki, taraki hawa sama kenan. Kamar misali yaro ne ɗan aji ɗaya, to saboda haka kaga a kwana tashi zai zama aji biyu, har ya zama aji uku, har aji shida, har a ce ya gama firamare, sai ya sake sakandare. Ba shakka sakandare ta fi firamare. Sakandaren ma akwai aji ɗaya, akwai aji biyu, har aje a gama, sai ka ji ya shiga diploma, har digiri, har tafiya haka. To waɗannan halarori sun fi haka. Abin da ake nufi da halara ta nasutu, shi yasa ake so mutum kowane lokaci ya san ina yake, wato ina yake. Halara ta nasutu halara ce ta insaniya, wato halaratu insaniya ake ce mata. Kowanne ne halararsa ce a nan, in dai shi insanu ne, in ba inda ya je. Halara ta nasutiya wannan suna ta haɗa, wato suna ta haɗa, wato suna kamar akwai wani suna wanda zaka iya kiran bawan Allah, zaka iya kiran wato shikenan shaƙi ma da wannan suna, shine insanu, mutum. To kaga annabawa mutane ne, manzanni mutane ne, waliyai mutane ne, mumunai mutane ne, musulmi mutane ne, arna ma mutane ne. Shine insanu, shine halatul insaniya kenan, shine nasutu. Shi yasa ake so idan mutum ya ga matsayinsa nasutu, to ya maza maza ya gudu ya haura sama ya je malakutu. To nasutun nan shine halatul insaniya. Idan ko halararka bata wuce insaniya ba, to ga abin da Allah ya faɗa: wal asri innal insana lafi khusri. Ka gani mutum wallahi yana cikin taɓewa. To ko wani mutum? A'a, illal ladzina amanu, banda waɗannan. To kaga sun wuce wannan halara ta nasutiya kenan, sun tafi gaba. Amma duk wanda bai wuce wannan halarar ba, to lafi khusrin kawai, yana cikin taɓewa kawai. Kuma ita ce kuma wanda Allah ke cewa wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la ammaratun bisu'i. To nafsinsa yana cikin su'u ne kawai halararsa. To wannan halarar idan mutum yana wurin, to shine islamul islami, shi din ne islamul imani, shi din ne islamul isani, shi din ne kuma imanul islami. To daga nan zai soma hawa ne ya tafi. In ya kai imanul islami, to zai soma hawa ne. Amma a nan kam ba inda ya je tukunna. Yawwa, islamul islami, yana islamul islami, to nafsunsa la'amaratun bisu'i ne kawai, sai ta aikata mummunan aiki sannan ya ji daɗi. Ba ruwansa da maganan tuba, ba ruwansa da maganan komi ma, sai maganan asha kawai. To wannan yana cikin nasutu kenan. To in ya je islamul imani, to ya soma jin ƙamshin imani. To daga nan, amma imaninsa ba zai hana shi saba wa Allah ba fa, zai saba wa Allah kai da yadda kake tsammani, amma zai nadama.
To nafsunsa zai bar la'amaratun bisu'i, zai dawo a nafsul lawwama, yanzu zai zargi kansa, wannan abun ba kyau ba. To ya soma jin kamshin imani kenan. To halara ta nasutiya har yanzu, misali kamar duniyan nan, duniyan nan ba wanda baya ciki ai. Akwai mumini, akwai musulmi, akwai kafiri, akwai shaƙi, amma duk suna haɗe a wuri ɗaya, shine duniya. To duniya ma nasutu ce. Yanzu ka ce ina nasutu a sammai, sai ka ce duniya na ita ce nasutu. To ga mutane ta halitta kuma mutum, insanu shine nasutu. To shikenan, haka nan kuma kaman cikin mutum shi ma nasutu ne. Ciki, inda cikin mutum ba abin da babu ciki, akwai halal, akwai haram, yawwa, akwai najasa, komai yana ciki. Ka gani ko? Nasutu ne. To wannan shine halara ta nasutiya kenan. Shi yasa bayan Allah suke kama hannayen muridai sai su yi sama da su don su wuce wannan. To idan mutum ya wuce wannan ya kai malakutu, to malakutun nan yanzu, mun gane ko, yanzu kan ya wuce misalin duniya, yana Sidratul Muntaha, can magaran tikewa ake cewa ko, to yana wurin. To a nan halaran ta mala'iku ne kawai, shi ne ake nufi da malakutu. Nan ne fadan Jibril yake. To malakutu ba munafiki, ba kafiri, ba kowa a ciki sai bayin Allah. To nan ake so ake kama hannayen muridai a kai su can, sai su zama mumunai na haƙiƙa, ya kai imanul imani. Don mutum ba ya kai imanul imani ba, to bai cika ba. Don islamul imani, to sai ka je a summa amanu summa kafaru, amanu kuma summa kafaru, kaga tafiyan ba ta yi ba. Amma ya kai imanul imani, to shikenan, in ya haurawa kawai zai ba magana komawa baya. To idan ya kai malakutu, ita wannan malakutu kuma halara ce ta gausiya. Gausiyan nan da muke jin maganan gausiyan nan, wato siga ne na arifai, siga ne na arifai. Akwai istilahu, mun gane ko? Abin nan, mutanen luga suna da istilahu, mutanen fiqh suna da istilahu, mutanen tauhidi suna da istilahu. To su kuma sufaye suna da istilahunsu. To idan mutum ya kai wancan, abin da ake nufi da gausiya, idan mutum ya hau wannan halara, to shikenan ya kama fa, wato shikenan takun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kama haurawa ba komawa baya. To shine malakutu kenan. To ita wannan malakutu, idan mutum ya kai wannan, to a suna kam insanu, amma ba insanu ba ne. In ka neme shi a insanu ba za ka same shi ba, don ya riga ya wuce wurin. Yawwa, kamar misali dai, kamar a ce kamar hoto dai. Yawwa, kana ganin madubi, ga kana a madubi, amma ba a wurin kake ba. To haka idan mutum ya kai malakutu, to shikenan ya wuce, shine halara ta gausiya, shine imanul imani, cikakken mumini kenan. To wannan kuma a sammai shine wato Sidratul Muntaha, ya wuce duniya. A mutane kuma yanzu ba cikinsa ba ne, ƙirjinsa ne. A halitta kuma shi gausiya ne, ba insanu ba. To sannan kuma in ka nemi ina ne malakutun mutum, to zuciyarsa ne. Ina nasutu nashi kuma cikinsa ne. Sammai kuma ina nasutu shi kuma duniya. Ina malakutu shi da Sidratul Muntaha. Mun gane ko? To idan mutum ya kai malakutu, to yanzu kam babu maganan waiwayawa duba baya, ya kama hanyar tafiya. Mun gane ko? Ya haura daga nan sai jabarutu. Akwai makamai da yawa, don ba mu da lokaci. Akwai makamai da yawa kafin mutum ya bar nasutu har ya kai malakutu, makamai da yawa ne a wurin. To sannan idan mutum ya je jabarutu, to nan ne makamu, wato halara ce ta Ahmadiyya, halara ce ta Ahmadiyya. A wannan ruwa tukunna ba mu kai halara ta Muhammadiyya ba tukunna. Yawwa, to halara ta Ahmadiyya ita ce jabarutu. To idan mutum ya je ya kai can wancan wurin, to yanzu kan ya wuce Sidratul Muntaha, ya wuce duniya, ya wuce Sidratul Muntaha, yanzu yana wato kursiyu. Can kursiyu, can ne kursiyu take. Sannan kuma a mutum shi kuma wato Ahmadiyya yake, ya wuce gausiya, ya wuce insani, ya wuce gausiya, yana Ahmadiyya. To a jikinsa kuma yanzu hankalinsa ne a wurin. Ina mene, ina malaku, ina jabarutun mutum shine hankalinsa. Ina malakutun mutum shine zuciyarsa. Ina nasutun mutum shine cikinsa. To yanzu hankali ne a can. To jabarutun nan idan mutum ya wuce sai lahutu, to nan ne halara ta Muhammadiyya.
Annabi Muhammadu, to nan ne halararsa ta soma ta yi sama. Yawwa, ita kuma nan ta soma sai ta saura sama, shine lahutu. To ita lahutu nan ne kursi, shine al'arshi. Yawwa, matukan halitta ya ƙare a nan, al'arshi kenan. Yawwa, mutum kuma shine ruhinsa, nan ne ruhin mutum yake. Yawwa, to nan kam idan har mutum ya wuce nan lahutu, to hahutu halara ce ta ƙudusiya ita kam. Halara ce ta ƙudusiya don an wuce halitta. In an wuce al'arshi, to an wuce duk abin da Allah ya halitta. An wuce. Sai me yanzu kam sai wato shikenan halara ta Ubangiji kawai, ba wanda ya san abin da yake can. To waɗannan halarori guda biyar, nasutu da malakutu da jabarutu da lahutu da hahutu, to su ne aka gina duniyan, aka gina lahiran gabaki ɗaya. Mutum ma haka, duk abin da aka hauhawar za ka tarar su ɗin ne, su guda biyar ɗin nan. Yawwa, to su ne waɗannan, su ne abin da ake nufi da halarori. To sa'an nan idan waɗannan a cikin halarorin, komai yake fita daga ciki, duka waɗannan halarori. To abin da ake so dai shine in aka je wajen shehunai, to shine za su kama mutum, hannun mutum, su soma nuna masa, su soma shayar da shi, wato shikenan yanda zai yi ya hau. Ka san in mutum sama zai yi fa sai an ɗaga shi, amma in ƙasa za a yi, to wannan ka ƙyale shi zai tafi, ko ba a kama shi ba, ƙasa zai tafi ko? Amma sama kam sai ka samu wanda ya kama ka ya ɗaga ka. To shine ake karantawa, to ta yaya zan zama kaza? To daga nasutu ba za ka bar nasutu ba sai ka hau halartu na tauba, wato maƙamu taubati, tuba. Ka gani ko? To mutum ya kama tuba, halara ta maƙamu taubati, sai maƙamul wara'i, ma'ana yana jefar da sabon Allah da sauransu, yana tuba. To wannan shine zai ɗauki mutum sai ya kai shi wato malakutu kenan. Yawwa, to waɗannan maƙamai suna nan da yawa. Kowanne ne, tuban ma kashi uku ne. Akwai tuba na amawa, su damuwansu su tuba ga barin kaba'irai. Yawwa, shine damuwansu. In dai ake ce ba ya shan giya, ba ya kaza ne, yana ganin kamar shi ya tuba ba komai. To tuban kasawa kuma barin kaba'irai da saga'irai da wato da saga'ir, wato ƙananan laifuffuka duk ya bari. Amma khasul khasati su kam sun tuba ga barin kaba'ir, sun tuba ga barin saga'ir, kuma sun tuba amma siwallah, duk abin da ba Allah ba, sun tuba ga wannan abu. Kun gane ko? To nan ake kaiwa, kake jin ake yin askarun nan. In mutum ya samu wannan, to babu shakka shi ya kai wato halaran da ko kuma maganan da Allah ya faɗa shine zai fahimce ta. Falyabudu rabba hazal bait. Su bauta ubangijin wannan ɗaki. To ɗakin nan kan gashi nan, to ina ubangiji? To in ka kai wancan ɗin, to shine kenan ka bar komi. Yanzu ba ɗakin kake gani ba. Ka gani ko? Yawwa. To nan ko modibbo ko shehi ka bi, to ba shi kake kallo ba. Kamar yadda ɗakin nan kai sujada ba shi kaiwa ba, shi ma shehin nan ka bi shi ba shi ka bi ba. Ka gani ko? To wannan yana bukatan murabbi. Ya gane ko? Murabbi kuma su wato al'amarin nafsu ko a zuciya. Mun gane ko?
Murabbi mai reno.
Mai reno kenan. To shi yake buƙata. To waɗannan su ne halarori guda biyar, amma fassara su da abin nan ɗinsu mai yiwuwa a shiga inda mutane ba za su fahimci ina aka dosa ba, domin ba hanyarsu ba ne. Yawwa, domin shi a zuci yake, shi kuma yana jin abu a kunnensa, yana ɗauka abu a hankalinsa. To hankalinsa bai kai wurin ba, kunnensa bai kai wurin ba. To saboda haka abun sai an tattace a zuciya, an tsarkake zuciya. Mun gane ko? An gane menene askaru, menene tarbiyya. To shi ke sai an samu wannan, sannan za a ɗauka a fahimta kuma za a yi amfani da shi. Allah taimake mu.